Your Excellency.
Zai yi da Hausa.
Kamar yadda ake gani, abin da ya tara mu nan shine wasu 'yan uwa wanda suke zanne a daji kuma suna cikin wanda suke wannan ta'adda, suka ga ya kamata su yi wa kansu karatun ta natsu, su yi tanajin duniyarsu, su yi tanajin lahirarsu, kuma kada zuri'arsu ta tashi a cikin halin da suka samu kansu. Sun kawo bindigoginsu guda 10 ta hannun kwamishinan 'yan sanda, kuma ga su nan da Malam Sale da Malam Muhammad, wanda suke zanne a Illela ta ƙaramar hukumar Safana. To mun gode wa Allah da muka ga wannan rana da wannan lokaci. Ga waɗanda suke aikin security, sun san ɓannar da bindiga 10 za ta iya yi. Bindiga 10 tana iya tada gari, AK-47. Saboda haka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne wanda za a gode wa Allah, a gode wa waɗanda suka kawo, a gode wa jami'an tsaro. Wannan dama da muka baya aka zo har nan ofis aka ba da wannan bindigogin ya ƙara gwada mutane cewa mu a shirye muke, wanda ya tabbatar da cewa ya bar wannan ɓarnar kuma zai ba da dukkan bindigogin da ke hannun shi, to a shirye muke mu amshe shi. Kuma wannan ya zama wajibi ne, domin in ba a yi haka ba, to batun wanda ke magana zaman lafiya ba tare da an dawo da makamai ba labari. Wannan labari ne. Dole ne a dawo da makamai kuma a dawo da su gaba ɗaya. To sannan ne ainihin mu jami'an gwamnati za mu saurara, su ma jami'an tsaro za su saurara. Kuma abin da muka ce, shi sulhu alkhairi ne, amma kuma mummuni ba zai yarda a sare shi sau biyu a rami ɗaya ba. Ba inda ba mu taka ba domin a samu zaman lafiya. Wa'ansu sun yarda, amma mafi yawa ba su yarda ba. Kuma wannan zaman lafiya in ba shi ba magana ci gaba. Shi yasa muka ce daga ƙauyuka yanzu, wanda duk ke son zaman lafiya ya fara zama lafiya da maƙwabtan shi. Su zanna su tattauna abin da ya zama hana su zaman lafiya. Jami'an tsaro ya kasance suna cikin wannan tattaunawa. In an gama tattaunawa aka ga abubuwan da za a yi, akwai abubuwa wanda ƙaramar hukuma za ta yi, akwai abubuwa wanda gwamnatin jiha za ta yi, akwai ma abubuwa wanda gwamnatin tarayya za ta yi. To duk za mu taru mu yi domin mu tabbatar da an dawo da zaman lafiya kamar yadda aka san shi. Saboda haka ina fata waɗanda suke gani kuma suke saurare kuma suna har yanzu suna cikin maɓarnata ko masu ba da labari, to ƙofar tuba fa ba ta rufiya ga Allah, ballantana mu mutane. Saboda haka ya kamata a tuba, a bar wannan abun, a fito, a dawo da duk bindigogin nan da sauran makamai da ke hannunku in kuna son zaman lafiya. Abin dai shawara da umarnin da na ba sojoji da 'yan sanda da duk wani mai aikin tsaro cewa kar su saurara wa kowa da ke cikin daji. Kada su saurara musu har sai sun yadda kayan aiki, ko dai su gudu, ko a yi maganinsu, ko su zo su tuba.
Amma ɗayan ukun nan dole sai ya faru. Domin dama na gaya musu cewa wannan situation ɗin ba za a ƙyale shi ya ci gaba. Kuma na godiya ga shi Sani da Muhammad, kuma ina taya su murna da suka ga haske. Allah ya buɗe zuciyarsu suka dawo da wa'annan makamai, kuma za su dawo gari, kuma za mu ba abokan zamansu shawara cewa kada a ƙyamace su. Domin in aka ƙyamace su, to sauran da suke cikin dajin za su ji tsoron fitowa. In ko jama'an da suke zanne da su suka rungume su, to sauran za su samu ƙarfin gwiwa su ma su fito. Godiya ga jami'an tsaro wanda suke fafutuka ba dare ba rana domin a ga cewa an samu zaman lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.